بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai, innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Bayan haka, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau Laraba, a inda muke 13 daidai ga watan Rabi'ul Awwal na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1443, wanda ta yi daidai da 20 ga watan 10 na shekarar miladiya 2021, a inda muke karanta wannan littafi mai albarka, A Ƙa'idu Sufiyati fi Daw'il Kitabi wa Sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a ma'aunin wato littafin Allah da sunnan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A makonnin da suka wuce mun yi bayani matsayin makabarta da kuma kabarin shehunai da yadda ake zuwa neman tabarruki zuwa ga gare su. Muka gama, sai muka fara auna su a ma'aunin wato littafin Allah da sunnan manzon Allah. Muna ciki ne yanzu haka, a inda za mu tashi at-tasrifu fi daw'il kitabi wa sunna. At-tasrifi fi daw'il kitabi wa sunna. Shin wani yana da iko ya sarrafa duniyan nan kamar yadda su shehunan ɗariƙa da ƙutubai da watadai ake nuna suna sarrafa duniyan nan su tafiyar da ita yadda suke so, ko kuma a'a? A can dai sun tabbatar mana haka a aƙidansu. To yanzu muna so mu binciko hakan daga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shin akwai wanda yake da iko ya sarrafa duniyan nan, ya yi shishigi cikin aikin da Allah ne ya kaɗaita da shi, ko a'a? Malam ya ce, inna tauhida, lallai shi tauhidi, kaɗaita Allah, wa shahadatu Allah ilaha illallah, da shaidawa cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, hiya afdalu ma qalahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shine mafificin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma ya bar wa al'ummansa, wal anbiya'u, da annabawa, min qablihi, da suka gabace shi. Dukkansu sun yi kira zuwa ga tauhidi, dukkansu sun yi kira zuwa ga kaɗaita Allah, dukkansu sun yi gargaɗi da hani game da haɗa Allah da wani, shine shirka. Wa tauhidu laysa kalimatin tuqalu bil lisan. Shi tauhidi ba kawai abin da za a faɗa da baki ba ne, sai an yi shi a aikace, sai an yi shi a aikace. Wantaha al'amru ba'da zalik, cewa da an faɗa a harce kawai al'amari ya ƙare, shi kenan musulmi ya zamanto mai tauhidi, sai ya yi ɗabbaƙa shi a aikace. Wa inna ma hiya haƙa'iƙun islamiyya. Tauhidi shine haƙiƙanin wato addinin musulunci magaba ɗaya, domin duk sallanka, duk azuminka, duk hajinka, in baka kaɗaita Allah, kana haɗa Allah da wani, kana shirka, aikin banza ne. Shi yasa idan mutum ya zo musulunta, kalman nan ta shahadatu Allah ilaha illallah ita ce farkon wanda zai furta kafin ya zo ya yi sauran ayyuka na addinin musulunci. Wa shu'abun imaniyatun, wato shi tauhidi yana nan wato rassa ne na imani suka haɗu suka yi shi. Imanin nan rassa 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 rassa. Ka so ma ɗan uwanka abin da kake so wa kanka reshe ne na imani. Ka girmama baƙonka reshe ne na imani. Ka girmama maƙwabcinka reshe ne na imani.
Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru reshe ne na imani. Wa rawdatun ihsaniyatun tudhi'ul qalb, wato shi wato wani irin dausayi ne wanda yake haskaka zuciyan mai imani, shi tauhidi. Wa yanshuru lahal fu'adu was-sadru, kuma zuciya take yalwatuwa ta buɗu wajen karɓansa. Wa yastarihu lahal balu, kuma hankalin mutum ya kwanta. Matukan ka yi imani da Allah, ka yadda da Allah, ka dogara da shi, to hankalinka wato ka samu sauƙi, hankalinka za ka ga ka natsu ka kwanta domin ka san kana da Allah a komai naka. Wa yarkanu lahal aqlu, kuma ga wannan ne hankali ke karkata. Fahiya tabda'u awwalan bi nafyil alihati jami'an. Ita la ilaha illallah ko shahadatu an la ilaha illallah tana farawa ne da kore dukkan wani abin bauta wanda ba Allah ba. Summa tuthbitu ilahu alwahidul qahhar, sannan al-ilaha alwahid al-qahhar, sannan ta tabbatar da abin bauta guda ɗaya mai ƙarfi mai tirsasawa. Wa man ya'taqidu dhalika, duk wanda ya aƙidantu da wannan, alaihi an yakuna sadiqal ubudiyyati mukhlisan lillahi dina, ya kamata ya zamanto mai gaskiyar ibada ga Allah, ka tsantsanta ibadanka da addininka ga Allah, domin Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a. Allah ya ce ba mu umurci mutane da wani abu ba face su tsantsanta ibada ga Allah Maɗaukakin sarki, suna masu nesantan shirka. Fala tashattuta fi maqasidihi, mutum kada ya riƙa rarraba manufofinsa, da zamanto manufar shi guda ɗaya ne, neman yardan Allah da bauta wa Allah shi kaɗai. Wala tash'abu fi nawayahu, wala tasha'uba fi nawayahu, a samu niyansa da manufofinsa ba a wawware yake ba. Wa alaihi idha hazabahu amrun an yalja'a illa Allah yalja illa ila Allah. Saboda haka mutum ya zamanto duk wani abin da ya dame shi kada ya nemi mafaka wajen kowa sai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi kawai wa inna ilaihi raji'un. Duk wata musiba da damuwa idan ta samu mutane, su mai da al'amarin zuwa ga Allah, su mai da al'amarin zuwa ga Allah. Allah ya yaba wa masu yin haka. Waɗannan su ne shiryayyu in ji Allah, su ne wanda suke kan daidai. Amma abin wani abu ya same ka, ka gudu ka je kabarin wani, wani abu ya same ka, ka gudu ka je gun boka, wani abu ya same ka, ka gudu ka je gun wannan, kawai kullum kai baka san ma inda ka kama ba, baka san ma inda ka riƙe ba, to wannan matsala ce. Mutum ya riƙe Allah, ya mai da dukkan al'amura zuwa gare shi shi kaɗai. Wa idza sarrahu amrun, haka nan idan wani abun farin ciki ya same ka, fala yahmadu illa Allah, kada ya gode wa kowa sai Allah, kada ya gode wa kowa sai Allah. Shi yasa wani abun farin ciki, wani abun jin daɗi, wani abun arziki, wani idan ya samu to ya kaga ya duka ya yi sujada ga Allah. Shine sujudu menene? Shine sujudu shukri. Kaga Allah ya mai da al'amari zuwa ga Allah. Duk abin da ya sa ka ce alhamdulillahi, ka gode wa Allah. Wa idza kanat lahu hajatun, idan kana da wata buƙata da kake so ta alheri ko kuma ta kariya, neman kariya daga sharri, la yarfa'u yadaihi illa ila maulahu, kada ka ɗaga hannunka zuwa ga kowa sai dai zuwa ga majibincin al'amuranka, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamu annahu yunaji rabban wahidan azaliyan abadiyan, mutum ya san cewa yana ganawa da Ubangiji guda ɗaya wanda yake tun fil azal da bai da farko, wanda yake nan dawwamammen da bai da ƙarshe. Wa anna Allah azza wa jalla hayyun qayyumun, ko mutum ya yi imani da cewa lallai Allah nan da ka dogara da shi rayayye ne Kuma tsayayye ne wajen biya wa kowa bukatunsa. La ta'khudhuhu sinatun wala naumun, babu gyangyaɗi baya ɗaukan shi, wala naumun, balle bacci. Kun san mutumin da yake bacci, duk buƙatar ka in ka zo a ce ka yi haƙuri sai ka tashi, sai ya tashi. Duk buƙatarka, duk damuwanka, duk gaggawarka, idan an ce yana bacci dole ka haƙura. To shi Allah, ka yi imani wanda kake kai wa koke-kokenka zuwa gare shi a ko da yaushe yana nan a shirye yake, ka kwankwasa kawai ya buɗe, ka roƙa ya amsa. Gyangyaɗi baya ɗaukan shi ma ballantana bacci. Ina fata an gane ko? Mu ɗauka misali, a yaro ne ya faɗi rijiya ko wani mutum ya faɗa kogi, babu wanda ya iya iyo na fiddo shi ɗin sai wani da aka je aka ce yana bacci kuma ba a ta da shi. Kaga ai mutum rai sai ya salwanta, ko ba haka ba? To shi Allah subhanahu ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala naumun, la yadhillu rabbi wala yansa. Ubangiji baya mantuwa kuma ba abin da ke ɓuyan ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya alamu kha'inatal a'yuni, ya san ido maha'inci. Ido maha'inci shine wanda zai riƙa kallon haram yana satan kallon. Ya san abu kaza haramun ne, an haramta masa ya kalla, sai kaga yana zaune amma yana satan kallon wannan abin da Allah ya haramta masa. To ana kiran shi wato ido maha'inci. Kamar ko mace ta zo sayan wani abu, kaga mutum yana ɗan kallonta a sace haka. Allah ce hatta mai irin wannan kallon na ha'incin na san da shi, kuma na san lokacin da yake yi. To ka san Allah Maɗaukakin Sarki ba abin da ke ɓuyan masa. Wa ma tukhfi sudur, ka kuma kwana da sanin cewa shi Allah masanin abin da ke ƙudundune a cikin zuciyarka. Kafin ma ka faɗa, Allah ya san abin da ke zuciyanka, domin shi ya halicce ka, ya halicci zuciyan. Wa idha alamma bil abdi masabun sabara. Idan wata musiba ta zagaye bawa, ta dabaibaye bawa, to ba abin da ya dace da shi banda ya yi haƙuri kawai ya mai da al'amarin shi ga Allah. Wa talaba minallahi la'afwa wal afiyata, ya nemi sauƙi da rangwame da waraka da yaye wannan musibar daga Allah Maɗaukakin Sarki. Shi ya ɗora kuma shi ne mai yaye maka. Wahtasaba al-ajra wa thawaba, kuma ka daure yayin da kake cikin wannan ibtila'in da jarabawa ta Allah ta wannan musibar, ka tsarkake niyyanka a zuciya cewa bari ka daure domin ka samu ladan wannan jarabawar wajen Allah. Daurewan shine ka daina raki, ka daina ƙorafi, ka daina kai ƙaran Allah wajen mutane. Kawai ka mai da al'amari zuwa ga Allah. Ka san wannan abun daga Allah ne, to ka yi haƙuri ka jure wa abun har ran da Allah zai yaye maka shi. Kana mai kyautata niyyan cewa insha Allahu kana samun lada a kullum sakamakon wannan jarabawar. Wa tasaba na'am mimman biyadihi khaza'inul judi, ka nemi sauƙin abun da neman ladan abun daga wanda wato duka taskokin arziki suke hannunsa, shine Allah. Wa mafatihul ata, da mukullai na kyauta na arziki suke hannunsa. Shi yasa malamai suke ce idza daqa rizqul yawmi fasbir ila gadin asa nakabatu dahari anka tazulu. Idan arzikin yau ɗin nan ya tsuke maka, ya kulle maka, baka samu komai ba, to ka yi haƙuri zuwa gobe, wataƙila goben nan rana ce da Allah zai yaye maka ya baka. Amma kar mutum ya kuskura ya riƙa cewa shi bai isa a taɓa shi ba, shi bai isa a jarrabe shi ba, kamar ni a ce na talauce ba zai yiwu ba. Sai ka ga wani ya shiga fashi, wani ya shiga garkuwa da mutane tun da shi ake yayi yanzu, wani ya shiga sana'a ta haram, wani ya shiga sana'an tonon makabarta, wani ya shiga waɗansu abubuwa na haram, saboda shi a wajen shi tunda Allah ya yi shi mai rufin asiri, To dole ya mutu da wannan rufin asirin. Shi ba za a yaye shi ba, shi ba za a kwaye shi ba, shi ba za a tsiyata shi ba. Abin da ke damun mutane kenan. In kana da shi a yau, ka yi tunani a ko da yaushe Allah zai karɓe. Kuma in ya karɓe ɗin, kada ka ɗebe tsammani cewa zai ƙara dawo maka da shi ninkin ba ninki. Kada mutum ya zamanto cikin mutanen da Allah yake cewa fa'ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani. Allah ce kalla. Allah ya tsawatar wa dukkan su biyun. Allah ya ce wani mutum idan na azurta shi, na yalwata masa, na buɗaɗa masa, sai ya riƙa alfahari da tinƙaho da dukan ƙirji, yana ce rabbi akramani, Allah ya karrama ni, dama na cancanta, Allah ya san da ni, Allah yana so na. Saboda haka kawai soyayyar Allah ce, kawai alama ce ta Allah yana so na, shi yasa ya bani. Wannan kuma he ka ji Allah ya ce he ka samu wani kuma idan na taƙaita abun, na tsuke masa, na matse bakin na arzikin, sai ka ga ya koma gefe yana tagumi haka, yana ce ka ni kan Allah ya wulaƙanta ni, ni kan Allah baya so na, ni kan na kaskanta. Allah ya ce kalla, kai mai cewa na baka ne don ina son ka, ba haka ba ne. Kai mai cewa rashin baka ya nuna bana son ka, ba haka ba ne. Allah ya tsawatar musu duka. Wanda na bawa jarabawa ce, wanda na hana ma shi ma jarabawa ce, domin kowanne daga cikinsu sai da Allah ya ce idza mabtalahu, fa ammal insanu idza mabtalahu, fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akrama, kaga ibtila'i ya fara zuwa. Wa amma idza mabtalahu fa qadara, shi ma ibtila'i ya fara zuwa. So wanda aka bawa din jarabawa ce ta Allah. Wani baka gane cewa mugu ne, maɓarnaci ne, ɗan ta'adda ne, sai Allah ya buɗa masa. Inda yake dunkulan nan yake zaune, to ƙaya ce a wajen. Ran da ta yi tsini, ta yi toho, ta yi yabanya, sai ta soki kowa. Wani in Allah ya azurta shi, nan ne za ka gane cewa lallai wannan ƙaya ce a shi. Gara ma da a bashi a yanda da yake ɗin ya fi alheri. Idan ya yi dukiyar, ya yi dukiyar, ya yi dukiyar, sai ya riƙa taka kowa. Wallahi sai ka ga ya ƙwace filin wannan, ya ce da nashi ne, ya sayi lauya, ya sayi alkali, ya sayi masu shaidan bogi, ya sayi masu canja takarda, duka ya zuba musu kuɗi. Ya ga dama ya zagaye makabartan anguwanku gaba ɗaya, ya ce gonakin baban shi ne, ya duba takardu. Kawai kada a sake binne wani mutum, saboda ya duba wajen zai yi wani kamfani, is a strategic area haka, zai yi shopping mall, zai wani kamfani mai girma, saboda haka ba ruwan shi da wani mataccen musulmi da yake kwance a wajen. Kawai duniya ce kawai ta bunƙasa kawai. To haka za ka tarar. Shi yasa Allah yake ce fa ammal insanu idza kalla innal insana la yatagha. Kalla, Allah ce ku saurara da kyau, innal insana, kun ga ɗan adam, la yatagha, yakan zamanto ɗan ta'adda mai take mutane, mai keta haddinsu, mai keta huruminsu. A yaushe ya Allah? An ra'ahu stagana, lokacin da ya ga ya wadata, ya yi arziki, ya taka katsa, zai taka kowa ya wulaƙanta shi. To kaga dukiyan ai ta zamanto masa fitina, irin ta Ƙaruna kenan, inda ya ɗauki wannan salon rayuwan ta wulaƙanta mutane, ta ɓarna a bayan ƙasa saboda yana da kuɗi. Malamai da masu hankali suka ce masa, ya Ƙaruna, ya ce ibtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, kaga arzikin nan da Allah ya baka, ka nemi lahiranka da ita. Wala tansa nasibaka minad duniya, amma ba a hana ka ka ci rabonka na duniya ba. Ka ci mai kyau, ka zauna mai kyau, ka sa mai kyau, ka sha mai kyau, duka wannan rabonka ne na duniya, amma kada ka manta da lahira. Ya ce wala tabgil fasada fil aw ahsin kama ahsana Allahu ilaika, kuma ka riƙa kyautata wa mutane yanda kai ma Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ardi, Ka daina ɓarna a bayan ƙasa. Duk inda aka kashe rai, da kwabonka, da gudunmawan kwabonka. Duk inda aka ci zarafin wani, da gudunmawan kwabonka. Duk inda aka ci mutuncin wani, da gudunmawan kwabonka. Duk inda aka halaka dukiyan wani, da gudunmawan kwabonka. Duk inda aka ƙwace haƙƙin wani, da gudunmawan kwabonka. Duk inda aka sha giya, da gudunmawan kwabonka. Wala tabghil fasada fil ardi, inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah baya son masu ɓarna. Wa'azin da nasihan da aka masa kenan. Ba wai sun zo sun ce ka ɗan san mana ba ne, ka ba mu zakka, ina da buƙata. Nasiha kawai suka masa. Sai ya ce innama utituhu ala ilmin indi. Ya ce na cancanta ne, shi yasa Allah ya bani, kuma kar wani ya samun baki a harkana, a business ɗina. Yawwa, kada wani ya sake samun baki. Fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Can sai ya caɓa ado, ya gyara dawakai min, ya fito irin yana ɗan zaga gari ma malam, da dawakai da dukiya da masu masa hidima duka. Ya fito cikin ado da alfahari, yana takawa ɗaiɗai, ya nuna mutane shi mai shi ne kuma mai takama ne. Ka gani, daga ƙarshe fa sai ka ji kowa yana buri, ya ce ya laita lana mithla ma utiya Qarunu innahu ladhu hazzin azim. Kaji yan abun nan, yan anshin shata kenan da ya ko bayi da ya fito ko yana ce kai, ina mani ne Qaruna, ina mani ne Qaruna, ai Qaruna ya gama morewa, Qaruna ya gama samun rabo, Qaruna kan ya warke, kaza kaza. Can Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda, muka shafe shi, muka sa ƙasa ta haɗiye shi, ƙasa darewa ta yi da shi da dukiyan da gidajen nasa da komai. Kawai ƙasa ta dare, ya yi sinking, ƙasa ta zo ta haɗe, aka shafe shi, babu shi. Ba a mar ba dukiyan ba, shi har da dukiyan, saboda kar wani ya yi tunani dama dukiyar ake kwaɗayi a abin nan. To ya mutu ya barta har da dukiyan ma. To nan ne masu cewa ina mani ne Karuna suka ce kai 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 kai, ca lalle da na buga kuskure, da na tafka kuskure da nike cewa ina mani ne Karuna. Lalle Allah ya so ni da gyaɗar doguwa, ko me ake cewa? Yawwa, da ba a yi ni Karuna ba. To shi yasa Annabi sallallahu yake cewa in ka ga wani mai hali sosai, kada ka yi burin ka ce ina makai ne shi. Kada ka yi burin haka, saboda wani Allah yana ba shi da abin da ya tanada mai a lahiran shi dai gaba ɗaya turo masa nan duniya ya cinye, bai da komai a gobe kiyama. Wani imanin shi Allah ya karɓe, sai ya ba shi wannan abin da yake takama da shi. Kaga in ka ce kana burin ka zamo shi, bi ma'ana kana burin ka zamanto ma wanda za a ɗauke imani a baka abun duniya. Domin wani in ka san yadda yake shirkan da yake, abubuwan da yake samun wannan, to da in ya taɓa baka loma shekara ɗaya da ta wuce, sai ka yi amanta a yau saboda ƙazantanta. Ina fata an gane ko? To saboda haka innal insana la yatagha an ra'ahu staghna. Wani ta'addanci yake kawai, dukiyar ta zamanto masa fitina. To wani kuma Allah ya tsawatar, ya ce to kai kuma da kake cewa don ban baka ba na wulaƙanta ka, ba don Allah bai baka ba baya nuna ya wulaƙanta ka. Allah ya barka da imani, ya baka musulunci, ya baka ƙur'ani, kana khamsu salawati babu matsala, kana azuminka na nafila, kana zuwa haji, ka sauke umra, ka sauke farali, kana ɗan alheri, kana da gidan zama. Kawai saboda kai ba a baka kuɗi na fitan arziki, ka gani, kuɗin fitan arziki ma, don ba a baka irin wannan ba ne za ka damu? Eh? Ko don ba a baka ƙazaman kuɗi ba, ƙazamai shine kake damuwa? Ƙazaman kuɗin kake so? To Allah ya tsawatar masa, sai Allah ya nuna mana example na cewa don bai ba wa mutum ba baya nuna baya son shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Aisha ta ruwaito hadisi, ta ce suna kwana 60, kwana 60 a gidan manzon Allah ba ɗora abinci ba. Ka ƙirga kwana 60, ɗaya, biyu, uku, huɗu, har kwana 60 ba a ɗora tukunya ba.
Wane ne yau Allah zai jarrabe shi da wannan matan shi bata tafi gida ba? A zamanin da muke, ko ba a zo da bus hais za a ɗauke ta da kayanta. Ka san haka ake yi wa, ka ga a kori kura kawai ma malam. Kana zaune a dakali a can kana kallo. Wannan mota fa wance ce za ta tafi yau. Tunda kaga da kaya aka zo ɗauka kan ai ba bayani ya haji, ba bayani. Ka gani? To haka yau zamani ya zamanto. To sahabai suka yi mamaki, 60 days, kwana 60 a gidan manzon Allah fiyayyen halitta ba ɗora abinci ba. Don girman zatin Allah a cikin mu ɗin nan, da waɗansu da kowa daga cikinmu ya sani, akwai wanda ya taɓa kwana 60 ba a dafa abinci a gidan shi ba? Ko kamu wannan ya ɗaga hannu da Allah zan ma ya ɗaga hannu. Babu kenan, bar kaya na aljihu. Ina fata an gane ko? Sai sahabai suka yi mamaki, annabi da kansa suka ce da na Aisha, to ya ake manejin rayuwan, ya ake lallaba rayuwar? Ta ce wallahi dabino da farin ruwa, baƙin ruwa wannan, baƙin ruwa wannan da za a ɗebo a rijiya da dabino, ga sunan dai a wulbaron can, su ne ake karyawa da su a sha ruwa, a ci abincin rana da su a sha ruwa, a ci abincin dare a sha ruwa, gobe haka har kwana 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Kwana 60, in ji na Aisha. Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare ta. Babu wanda ta kawo matsala za ta tafi. Kai ka jera, ka jera ka ga kamu kullum ake sha ka gani. A yi na sati ɗaya in baka ji dukkan anguwa an ji ba. Iyaye ma su taho, eh, mu yarmu ba jaka ba ce ana ɗura mata dusa kullum, in an gaza a damana da ita, dama rigima ce. Haka za ka tarar. Ina fata an gane ko? To haka za ka tarar. In ka nace sai mai hali za ka bawa, to in yawa gari bai da shifa. In ka nace wannan bai da shi ba za ka ba shi ba, in yawa gari yana da shi fa, ka bar abu a hannun Allah. Ka bar abu a hannun Allah subhanahu wa ta'ala, shine mai jujjuya al'amura. Sannan wata rana ga wani misali kuma, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shigo gida, ya buga wajen Nana Aisha akwai wani abun da za a ci, ta ce babu, ya buga can, kamatan shi tara, duk ya buga babu. Sai ya fita zai je gidan sirikansa Abubakar ko Umar, ko an dafa wani abu. Ya tashi yana fita, sai ya gamu da Abubakar da Umar a hanya, suna tahowa opposite side. Su ma a lokacin da ba a fita a irin wannan lokacin, manzo Allah yana hangonsu, har ya haɗu da su. Ya ce, me ya fidda ku a wannan lokacin da galiban ba a fita? Suka ce yunwa ya Rasulullah, Abubakar da Umar. Su ma an buga, an buga, babu komai a gida. Annabi da Siddiƙi da shahidi Umar, the highest rank na mutane. Annabi sai Siddiƙi sai shahidi sai as-salihina. Ha, yunwa suka ce eh. Annabi ya ce ni ma wallahi ita ta fidda ni, kuma wajen ku zani dama. Su ma suka ce mu ma wajen ka da zamu. Don Allah zai yi yanzu ka rasa abinci a gidanka da iyalinka ce za ka je gidan sirikinka wanda ya baka mata? Na'am? To annabi ya fita zai je gun Abubakar wanda ya bashi Aisha ne. Ya je gun Umar da ya bashi Hafsa. Su kuma su zo gidan sirikinsu, baban matan manzon Allah su ma. Ina fata an gane ko? Kawai sai suka tsaya a wajen annabi ce kai ku biyo ne, akwai gidan wani sahabi a can. Suka kama hanya suka je, suna sallama matan ta fito ta ce ya Rasulallahi kaza, ina wane kawai? Sai ta ce ya je gona.
Ya kawo mana ruwan sanyi da dabino. Dabino irin wanda shi suna cikin magana ma sai ga sahabin kawai ya riko bunch na dabino, nono na dabino da ruwa mai sanyi daga lambu. Yana zuwa kofan gida ya kalli manzon Allah da Abubakar da Umar ya ce, Allahu Akbar. Ha! Yau da manzon Allah da Abubakar da Umar ne a gida. Na ce Allah, yau ba wanda ya kai ni morewa. Yau duniyar gaba ɗayanta tawa ce. Ya ji wani irin daɗi, ya shiga da su ma malam. Ya kawo nono ya aje, ya kawo dabino ya aje, ya kawo ruwan sanyi ya aje, ya ɗau wuƙa ma malam. Ya ɗau ya tasan magarken dabbobinsa. Annabi ya ce kar ka yanka mai ya. Ya je ya yanka, ya kyafe, aka gasa, aka sa koma da komai, aka zo aka baje a gaban manzon Allah. Suka ci suka ƙoshi, nama, dabino, nono, ruwan sanyi. Suna cinyewa, manzo Allah ce kai ku tashi mu yi nafila biyu a nan mu gode wa Allah. Suka yi nafila biyu na gode wa Allah. Sai Saidina Abu Annabi ya ce musu, Abubakar da Umar, ku yi shirin ba da bayanin wannan ni'imar a gobe kiyama a gaban Allah. Latus'alunna yawma idhin anin na'im. Duk wanda Allah ya masa ni'ima sai Allah ya tambaye shi gobe kiyama. Mu yi shirin bayanin wannan ni'iman. Ku tuna irin yanayin da muka fito ɗazu, ku tuna yadda muka samu kanmu a yanzu. To, ka zo wajen Abu Huraira, ɗaure cikin shi da dutse yake saboda yunwa. A zogun sahabai da dama, fiyayyun al'umma da Allah ya yadda da su, su ma suka yadda da Allah. To idan wai rashin baka abu don Allah baya son ka ne, a ce bai son waɗannan bayin? To shi yasa Allah ya ce rashin baka ɗin da na kai ma jarabawa ne, unga za ka shiga kidnapping, unga za ka shiga robbery, unga za ka shiga haƙan makabarta, unga za ka shiga shaye-shayen ƙwayoyi da tallen ƙwayoyi, ko kuma za ka dangana ga Allah ka koma a gare shi. Kamar yadda ya ce, ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Ya ku bayana dukkan kuma yin wata ne, in ji Allah, sai wanda na ciyar da shi. Ku nemi ciyarwanku daga gare ni in ciyar da ku. Hakanan dukkan ku, in ji Allah, a tsirara kuke sai wanda na tufatar. Ku nemi tufatarwanku daga gare ni, zan tufatar da ku. Hatta ɗan yadin da za ka sa a jikinka a matsayin tufafi, Allah bai yadda ka nema a gun wani ba, ya ce ka neme shi a wajen shi. Loman da za ka sa a baki, Allah ce kada ka nema a gun wani, ka nema a wajena, ni zan baka. In kuma ka ce dabaranka, sai Allah cire hannun shi. Ai mutum ya shiga kidnapping, ga shiga kuɗin amma baka rayuwa a cikin gari, cikin daji kake. Ga kuɗin baka samun sallan juma'a, cikin daji kake. Ga kuɗin baka samun sallan jam'i, cikin daji kake. Ga kuɗin baka yi wa iyayenka hidima. Kashi a kullum a firgice ake. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To saboda haka musan lallai lallai baiwan Allah da hanin Allah dukkansu jaraba ne. Kai wanda aka bawa, a ga za ka fidda zakka ka bama wannan, za ka ba da sadaka, za ka gina masallaci in ana buƙata, za ka gina makarantar islamiyya in ana buƙata, za ka taimaka marar lafiya in yana buƙata, duka ayyukan alkhairi za ka tafiyar da su akan sabon Allah. Kai kuma wanda baka da shi, muna nan muna zira ma ido mu ga za ka shiga makabarta da daddare ko shigan sare kai da kwakule ido da cire sassan jikin mutane. Duka Allah ce jarabawa ce. Wanda ya haƙura wannan Allah ya azurta shi, wanda ya haƙura a wancan Allah ya ƙara masa. Shi yasa Annabi ya ce al'amarin mumin yana burge shi, in asabahu khairun shakara fakana khairan lahu, wa in asabahu darra'u sabara fakana khairan lahu. Idan jarabawa ta musiba ta same shi yayi haƙuri ta rashi, haƙurin sai ya haifar masa da arziki. Wanda muka bashi kuma idan ya gode wa Allah, godiyar shine ya tafiyar da abun akan hanya ta farki mai kyau, Allah ce sai mu ƙara masa. Allah Ubangiji ya sanya mu cikin haka. Ya ce wa idha afada Allahu alaihi bi ni'matin Idan Allah ya kwararo wa bawan nan nasa ni'ima, tahaddatha ila nasi biha qawlan wa amalan, sai ya riƙa faɗa wa mutane game da ni'imar, amma magana ta baki kuma a aikace, kamar yadda Allah ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Idan Allah ya maka ni'ima, ka nuna wa mutane ita, kamar ya nuna wa duk mabukaci ka biya mai buƙata, shine ka nuna mai kana da shi. To. Jama'a, salamu alaikum, muna neman za mu sa fanka a masallacin nan. Ya ce nawa ne fankan? Kaga tahaddus bi ni'imatillah, a zo a karɓa. Ya nuna yana da shi wa mutane, ba wai alfahari ko take mutane ba. Fastakhdama ni'mata wafqa muradil mun'im, ya aiwatar da ni'iman gwargwadon yadda wanda ya ni'imta shi ɗin shine Allah yake so. Fa ya'ati shukru ala lisanihi, a riƙa ganin gode wa Allah ta harcenka. Ba da an haƙƙaƙa shukra ala jawarihihi, bayan ka gode wa Allah ta gaɓoɓinka. Wa man shakara fadlal mun'imi, wanda ya gode wa arzikin mai ni'ima shine Allah, faqad istahaqqa al-mazida minan ni'ami, ya cancanci ƙarin ni'imomin. Fatilka sunnatul karimil wahabi, wannan ita ce sunnan Allah mai karamci mai yawan baiwa. Ya ce wa ista'adhana rabbukum, ku tuna lokacin da Ubangijinku ya shelanta da murya mai ƙarfi, ya ce la'in shakartum la'azidannakum, duk wanda na bashi ni'ima ya gode mata ɗin zan ninninka masa, zan ƙara masa. Wal mutadabbiru li ayatil kitabil azizi, duk wanda yake lura da ayoyin Alkur'ani mai girma, yara haƙa'iƙal imani rasikhatan, zai ga haƙiƙanin imani ya kafu a zuciyan wannan. Wa mazahiru tauhidi sati'a, zai ga wato hasken tauhidi yana haskakawa. Wa hiya bidhalika la taghibu an ibadillahi almukhlisin, hasken tauhidi da imani in dai bawa yana da shi, to in kai cuɗanya da shi zaka ga hasken nan baya ɓuyan maka, sai ka gane wani na Allah ne. Lidha na'ridu al-mafahim al-islamiyyata litasrifi amalan. To saboda haka za mu kawo bayanan addinin Musulunci game da tasarrufi. Shin akwai wanda ya isa ya sarrafa wani abu a duniyan nan ya tafiyar da shi banda Allah? Za mu kawo shi, wato based on faɗin Allah, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kai wa'azi domin shi wa'azi yana amfanan mumunai. Ina fata an gane ko? Awwalan, abu na farko, khaza'inul ata'i lillahi wahdahu, taskokin arziki, taskokin arziki lillahi na Allah ne, wahdahu, shi kadai yake. Bi ma'ana mai azirta ka Allah ne shi kadai, babu wanda ya isa ya azirta ka sai Allah. Haka nan babu wanda isa ya talauta ka sai Allah. Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata halitta da take rayuwa a doron ƙasa ko cikin teku ko a cikin iska face arzikinta, cinta da shanta da rayuwanta a hannun Allah yake. Ina fata an gane ko? Allah ya ce dukkan arzikinku yana zuwa muku daga sama ne, daga sama ne. Idan aka ce daga sama, to kaga akwai wani sama da kai kenan mai kawo maka, shine Allah subhanahu ta'ala. Kuma mu duba tun ran da Allah ya halicci sammai da ƙasa, ya halicci duniyan nan, kullun ci ake yi, har yau arzikin Allah bai ƙare ba. Saniya bata taɓa rasa abin da za ta ci ba. Akuyoyi da tumaki da dabbobi da kaji da ƙwari da kifaye a teku da kwaɗi da macizai da kunkuru da koma da komai ba su taɓa rasa abin da za su ci ba. ‘Yan adam da aljanu da shaiɗanunsu da duk wata halitta, kullun ci kullun sha take yi. In kana ganin duniyar dabbobi a daji na wild animal ɗin nan, in ka ga wata dabba mama, duk dabban da ka gani tana sheƙi kawai ta ƙoshi kawai mamala. In maciji aka nuno ka ga yana sheƙi ya ƙoshi kawai. Duk wa yake ciyar da su? Allah ne. Arzikinsu a nan Allah bai ƙare ba har yau. Ba a taɓa cewa store ɗin Allah ya ƙare ba, taskokin Allah sun ƙare ba. Tun da Allah ya duniyan nan ana kashe kuɗi har yau.
Har yau ana kashe kuɗi ba su ƙare ba. Kai ne da in ka shiga wani loko saboda kana taɓo Allah, aka sa ka a wani honest corner, kana ɗanɗana sakamakon saɓon ka, ka ce duk duniya ba kwabo. Duk wanda aka gan shi da kwabo a zamanin nan kai ma yankan kai yake yi, saboda kai ka shiga wani loko can sakamakon abin da kake yi wa Allah. Ina fata an gane. Wani bai yadda akwai kuɗi a duniyan nan ba, wallahi tallahi bai yadda ba. Duk wanda ya gilma gaban shi inda kuɗi, shi a wajen shi ɓarawo zai kira shi kawai, ko mai yankan kai. Kai ne kawai wanda baka yanka kai. Wani idan ya taɓo Allah aka matse shi a wani lungu, aka hana shi tsakat, to zai ga duk duniyan ma haka, sai a yanda yake haka duniyan take. Bai yadda ma ba akwai kwabo ba, bai yadda ma. Ina fata an gane. Haka za ka tarar. Sai zage-zage, sai ƙazafi. Mutum ya wuce ce kaga shegun ɓarayi, bai san waye a ciki ba, bai san waye a motan ba, bai san ina za shi ba, sai ƙazafi, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Wannan yana mana ma iskanci. Ka duba ya baɗe mu da hayaƙi. Tashi a bakin titin mana, wajen zama ne? An baɗe ka da hayaƙin. Ba ka da inda za ka zauna sai bakin titi. Ka je ka yi aiki mana. Ga girman kai, shi ba zai sai da rake ba, shi ba zai sai da kayan fruit ba, shi fa ba zai sai da kayan miya ba. Amma sai zagin masu, in wani ya tsaya Allah ya azurta shi ta nan yayi, ya ce duk barayi ne kawai. Duk in ya tashi ya yi blaming ɗin baban shi, babana ne bai sa ni a school ne, babana ne bai kula da ni ba, babana ne ni na tashi tun ina yaro kaza kaza. Sai mutum ya kawo menene ɗin shi, wato gazawar shi kawai da mutuwar zuciyarsa, sai ya riƙa kalawa mahaifinsa ko ya riƙa kalawa wani shugaba. Wani shugaba. Ba taɓa gwamnatin da babu talakawa a duniya tun da Allah ya halicci duniya har yau, kuma har gobe kiyama ba a taɓa gwamnatin da babu talakawa. Ba a taɓa yin gwamnatin da za a ce kuma kowa yana cin mai daɗi, babu. Wannan sunna ce ta Allah. Shi yasa Allah ya kawo rukunin zakka a cikin rukunan musulunci. Shi yasa Allah ya kawo ibada ta sadaka. Shi yasa ya kawo ibada ta kyauta, ya kawo zakka, a ɗauko daga mawadata a maida ga marasa wadata. Ba taɓa zama daidai ba. Tun da aka yi duniya har yau ba a taɓa yin inda mutane suka ƙoshi daidai a level ɗaya ba. To ran da ya shiga nan group ɗin, ya riƙa zagi, ko ya yi blaming ɗin iyayensa, ko ya zagi gwamnati, ko ya zagi shugaban da yake tare da shi, ko ya zagi gwamnatin da take kai, ko kuma ya riƙa zagin society. Mutane ba tausayi, ba imani, ba mai kula ni. Wane ma na je kofan gidan shi ya wulaƙanta ni, wane ma na je can. Duk wanda bai magana da shi, wai ya je ne ya bashi, shi ba a bashi ba. Kawai kai ai ta baka kawai, ai ta baka kawai. Alhalin mutum gazawa shi ce. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Ya muddu Allahu tabaraka ta'ala jami'a khalqihi. Allah shine ke azurta dukkan halittunsa, at-ta'i'a wal asi, da mai ɗa'an da mai saba wa Allah, duk Allah yana ba su. Allah bai taɓa kawo ruwan sama ya zuba ta a gonan musulmi kawai ya ƙi zuba ta a gonan kafiri. Allah bai taɓa kawo ruwan sama ya zuba ta a gonan musulmi ya hana gonan ba Yahude ko na Kirista. Allah bai taɓa kawo ruwan sama ya zuba a gonan mai masa ɗa'a da tasbihi ya hana mai shan giya, mai zagin shi, mai cin mushe. Wani sa'i ma sai kaga gonan mai masa ɗa'a matafi kyau. Allah ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah ce kowa ina bashi daga bai arziki na, inji Allah. In bawa mai sona, in bawa maƙiyina, in bawa mumini, in bawa kafiri, kowa ina bashi. Ni kyautata in dai a duniya ce, in ji Allah, ba mahzuran, bana hana kowa. Duniya nakan ba ma kafiri, in ba wa mumini, in ba wa wanda nike so, in ba ma wanda ma bana so. Amma lahira fa bana ba da ita sai ga wanda nake so. Za ka ga kafiri, baƙin kafiri ma mai saba Allah yana yawo da jeep.
Kaga mumini sadiki, qaniti, sabiri, mutasaddiki, ma malam sa'imi, qaniti, yana yawo akan Vespa da wayan goge plug a gefe, irin kebul ɗin nan an ɗan tsefe kan da tsaban goga plug da makamantansu. Sai kaga plug guda biyar, da ƙyar a samu ɗaya mai yi ma. A canja wannan, a canja wancan, a canja wannan, a canja wancan. Mumini ne sadiki, inda yake nan yake gara ta azumi ne ma a baki shi, ya da yana sallah, hafizi. Wancan ko baƙin kafiri, ga gida ga mota. Allah ce da ba don kar mutane su kafirce mun ba, in ji Allah, da duk abin da zan ba wa kafiri a duniya zan ba shi in gold, na gold, gida na gold, mota ta gold, plate da kofi da cokulan da zai ci da su na gold, bairon da zai rubutu da shi, komai nashi, in ji Allah, zan ba shi na gold, hatta kujerun da yake zama. Amma idan na yi wa kafiri haka, mumunai za su ce mu wataƙila shi ne kan daidai. Za ka ga mutane sai a koma can. Ra'aitun nasa qad zahabu ila man indahu zahabun wa man lam indahu zahabun fa anhu nasu qad zahabu. Na'am, Allah ya ce da ba don kar mutane su bar musulunci ma, komai da zan ba ma kafiri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kanat ad-dunya tusawi inda Allahi janaha ba'udatin ma saqa minha al-kafiru ka sama'in. Da duniyan nan tana da darajan da ya kai fuka-fikin sauro, in ji Annabi, wallahi da kafiri Allah bai bashi ya sha kofin ruwa guda ɗaya ba. Amma duniyan da abin da ke cikinta da abin da ake gani ba ta kai darajan fiffikin sauro a wajen Allah ba, shi yasa Allah ke ba kafiri ita. Min judihi wa fadli, Allah yana bawa mai da'a da mai sabo daga falalansa da kuma kyautansa, wa rizqihi, da arzikinsa, qabla an yas'alahu ahadun, tun kafin ma ka roƙi Allah, Allah ka bani kaza, Allah ya rubuta abin da za ka samu a cikin mahaifiyanka. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin. Annabi salsala ya ce ana tattara halittan ɗan adam a cikin mahaifiyarsa, mahaifa, yana ɗigon mani ya a kwana 40, ya koma gudan jini kwana 40, ya koma tsoka kwana 40. Idan aka kammala halittansa a cikin mahaifiyarsa, sai a tura mala'ika ya hura masa rai. Da zaran an hura masa rai, Allah ya ce sai a umurce shi da abubuwa guda huɗu. Farkon abin da za a rubuta ma mutum shine arzikin da zai a duniya. Kai ka roƙa? Kafin ka roƙa ma Allah ya baka ma. Sannan bayan arzikin nan, abu na biyu da zai biyo sai ajalinka, abin da zai kashe ka. Na uku, a rubuta aikin da za ka yi a duniya. In kai ɗan sunuka ne, ɗan sunuka ne, duk sai an rubuta su. To sannan kuma a rubuta kai ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. A cikin mahaifiyarkan alwala kai sujada ka roƙi Allah ka ce urzukni, Allah ya rubuta maka. Sai dai ka yi haƙuri, in ka zo duniyan kaɗan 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 za ka yi ta karo da abin da Allah ya rubuta maka. Abin da yake naka ne har ka mutu ba zai taɓa gangarwa ya zo hannuna ba ko hannun wani. Duk yanda aka yi sai ya shiga hannunka. Abin da ke na wani ne ko ba zai gangaro hannunka ba. Kuma babu wanda zai mutu sai ya samu abin da Allah ya rubuta masa na arziki cikakke ma malam kafin ya bar duniya. Shi yasa za ka ga wani yana jinya, likitoci su ce ban da shan ruwa, kada ya kuskura ya sha ruwa. Idan ajalin shi ya zo, ran shi ya kusan fita, ba abin da zai nace muku ku bar ruwa unsha, ku bar ruwa unsha, ku bar ruwa unsha. Dole sai an ka ya sha, domin su ne kofin da ya rage ya gama shan ruwan arzikin da Allah ya rubuta masa a duniya. Wallahi sai ya sha. Wani sai ka ga yayi watanni baya cin abinci sai akan drip, amma sai ku ga yau ya samu sauƙi, har ya ce a kamai kaza, a kamai kaza, ana ta murna, wane wallahi yau ya samu sauƙi. Kaga tuwon da ya ci, kaga kunun da wane ya sha, da yamma sai ka ga ya rasu. To abun da ya rage masa ɗin Shine Allah ya buɗe bakinsa ya gama cinye shi, sannan ya tafi. Ah, dama sauƙin tafiya ne ashe. Dafa baya ci, sai da ya fara cin abinci ya rasu. Abun da ya rage ne ya siɗe, abun da ya rage ne ya siɗe. Ina fata an gane. Wani zaka ga inda kafan shi zai taka, ya daɗe bai taka ba, sai ya je wajen, domin shine takunsa na ƙarshe. Wallahi nan wane ya kawo mana ziyara, ya je gun wane, ya je gun wane, ya ziyarci goggo a Kano, ya dawo Katsina, ya dawo kaza. Ashe ban kwana ne. To inda ya rage bai takan ba ne, sai da ya taka ya dawo. Haka Allah Maɗaukakin sarki ke rubuta wa bawansa. To za mu dakata a nan dai da izinin Allah saboda lokaci. Za mu fara daga awwalan khaza'inul ata'i, za mu fara daga head ɗin insha Allah, in Allah ya tsawaita rayuwan gobe kenan. Ina fata an gane ko?